Malam, Allah ya ƙara lafiya. Malam, mace ce mijinta ya sake ta, ya gaya wa 'yan uwansa, sai suka ce ya yi haƙuri, sai ce ya haƙura. Sai 'yan uwansa suka je suka gaya mata, amma ya ce ya haƙura. Don Allah malam, me matsayin aurenta? Idan ya gaya wa 'yan uwansu ya sake ta, ai ta saku kenan, tunda ya ba da, ya saka shaida ma akan sakin. Yanzu ya ce ya haƙura, yana nufin na mai da ita. Abinda Bahaushe bai gane ba, har yanzu ake samun matsala, sai awa mace saki 100 ana tare. Shi ya ɗauka duk sakin da bai kai gida ba to za a iya fasa shi. Shi kuma saki kushina ba a fasa saki. Ku riƙe wannan da kyau, ba a fasa saki. Kullum masu aure suka zo in musu bita, nakan ce musu ba a janye saki ko ba a fasa shi. Idan mutum ya ce matarsa na sake ki, to wannan an wuce gurin. Sai dai ya ce na maido da ke. Maido da ita ba ya rushe sakin ba ne, sakin na nan. Yanzu ya dawo da ita, saura biyu a cikin dama uku da Allah ya bashi. In ya sake cewa na sake ki, to yanzu ya rushe dama biyu. An bashi dama kafin ta gama idda ya dawo da ita. In bai dawo da ita ta gama idda, to sai ya an sake sabon ɗaurin aure tsakaninsa da ita. Idda shine zai baka daman kome, amma idan baka mai da ita ba sai da aka gama idda, to sai dai a sake sabon ɗaurin aure. In ya yi mata cikon na uku, to kuma yanzu ko ta gama idda ko bata gama ba, ba shi da ikon ya mai da ita hatta tankiha zaujan gairawa, sai ta yi wani auren kuma ta tare, kuma auren ba da haɗin bakinsa aka yi ba, ba da haɗin bakin mijin aka yi ba, ba auren kisan wuta aka yi da haɗin bakin miji ba. To kun ga yanzu da ya gaya ma 'yan uwansa ya sake ta, har sun zo sun gaya mata, kun ga an ba su saƙo sun kawo, amma kuma an yi haƙuri, ma'ana an mai da ita kenan. Ba ana nufin an fasa sakin ba. Dan akwai wani da muka taɓa yin wani kes da muka zo muna tambaya, ta ce ai malam ya fi so 100 yana rubuta min takarda ya sake ni, da na fita sai abokansa su kama su yaga su ce koma, sai in koma, sai sake rubuta takarda ya sake ni. Kaga aure tun shekarun da ake ta zama ɗin nan tuni ya ƙare da jahilci. Asali su sun ɗauka yaga takaddar kafin ta kai ga iyalanta an yaga sakin. Su sun ɗauka wannan sakin ake ta yagawa, shi kuma saki baya yaguwa, takarda ce take yaguwa, amma saki baya yaguwa. To kaga akwai buƙatar ilmantar da ma'aurata cewa saki ba a janye shi, ba a fasa shi inda ya yi, sannan ba a rushe shi, ba a yaga shi, ba a goge shi. In an yi shi ya yi, sai dai a ɗauki kawai next level. Me next level? Akwai damar kome, sai a koma. Amma Bahaushe ya ce na haƙura, yana nufin wai wannan sakin babu shi. Don Allah na sake, don Allah kai haƙuri, to shikenan na haƙura. Yana nufin na haƙuran nan ta rushe saki. To ko wallahi ba haka ba ne. Duk duniya an yi ittifaqi na haƙura ba ta rushe saki. Kaga akwai buƙatar ilmantar da ma'aurata. Wannan kwamacalar tana nan da yawa. Shi yasa muke ba da shawara duk wanda zai aure ya je a yi masa course aƙalla wata ɗaya. Mu mukan wa mutum course na wata ɗaya. Ku zo da matar a karanta muku me aure, menene fa'idodin yin aure, me hikimomin yin aure, wace irin mata ya kamata aura, wani irin miji ya kamata aura, wani sharuɗa za ka cika kafin a baka aure, wani cika za ki cika a aure ki, menene ƙa'idodin zuwa zance. In ka koma cikin YouTube ɗinmu ka sa auratayya, za ka ga bidiyo, ina ta yin bidiyo suna ta sauka. Za ka ga auratayya, ka sa auratayya a channel na YouTube, ka sa auratayya, ko kuma ka shiga application ka rubuta auratayya, za ka ga application ɗinmu duk na ilmantar da ma'aurata ne. Duk duniya ana ta ɗauka ana amfani da shi. Ko jiya wani ya zo daga America, Florida, akan yana research. Kaga mu nan researchers ɗinmu na nan sun ban mu muna ta bayani, amma wani ya taso daga ƙololuwan duniya, daga Florida ta America, jiya ya zo nan da yamma. Ya ce ya zo ne yana research akan yadda malamai suke amfani da kafofin sadarwa wajen Isar da saƙonnin musulunci a duniya. To kuma su suna bibiyan mu, suna ganin kowa yawan channel ɗinsa, yawan followers da sauransu. Da suka ga cewa karatuttukan da muke yadawa ta waɗannan channel kusa da mutum miliyan 100 ne suke bibiyarsu. To shine taso tun daga can ya zo ya hira da ni, ya ji tun yaushe muka fara amfani da kafofin sadarwa, kuma ya aka yi suka fantsama haka da yawa, kuma ya aka yi suka yi tasiri. Amma muna cikin gida, wani ma bai san ma me ake yi ba. Haka wani bature ya taba zuwa shi kuma daga Miami, shi ma America, wata university ta Miami. Tun daga can ya taso ya zo ya sauka a nan BUK. Ya ce shi so yake zo ya gani, yana son za mu hira akan wasu programs da na yi. Na manta ma na yi su shekara, wasu sun kai shekara 10. Shi amma yana bibiya, kuma yana so ya rubuta littafi ya mai da shi ilimi. Su ba sa sakaci da ɗan abu mai amfani ko mai ƙanƙantarsa. Mu ne nan muna kusa da juna duk ba ma gani, amma su da sun ɗan leko ɗan wani abu, suka ga wata ɗan tunani ko ta fikira mai amfani, sai kaga sun biyo ta. To saboda haka dole a ilimantar da ma'aurata. Na yi ta ba da shawara kowace jiha su buɗe irin wannan. Muna tunanin ma za mu buɗe reshe a Abuja da Sokoto da Kaduna da ko'ina, yadda kuma za mu buɗe online, a buɗe aji online, ana ilimantar da ma'aurata akan menene ma yasa ake yin aure, in za a rabu me ka'idodin rabuwa, in za a haɗu me ka'idodin rabuwa. So da haka da yin aurenmu da sakinmu duk jahilci ya shiga. An dama Allah shi ya kawo aure, ya kawo saki, kuma ya sa kowanne ka'ida: imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Allah ya ce a zauna bi ma'rufin ko a rabu bi ihsanin. To yanzu ba a zama bi ma'rufin, ba a saki bi ihsanin. Allah ce na yadda ku zauna, na yadda ku rabu, amma ga irin zaman da nake so ku yi, in za ku rabu ga irin rabuwar da muke so mu. Yanzu tsarin da wasu ƙasashe suka yi na rabuwa, za ka ga cewa tsari ne mai kyau. In za a rabu, za a rabu da mutunci. Me ya faru, ya aka yi za ku rabu, me ya jawo, in za a iya sulhunta ku a sulhun, ba za su to shikenan. Yanzu fa in za ku rabu akwai 'ya'ya, wa zai ɗauki nauyin su, a ina za a ɗauki nauyin su, me abincin su, kuɗin makarantar su, me renan su. In aka maka lissafin kuɗin da za ka kashe bayan rabuwa, sai ka ce na haƙura. To yanzu mutum sai ya saki mace da 'ya'ya biyar, ta kwashe ta tafi gidansu, a babanta da hidiman kwa, shi kuma sai ya huta. Dama shi yake ci da su. To yanzu tunda tana gidansu ba zai dinga kai abinci ba, ya batta da wahala, ya batta da 'ya'ya. To in ka saki uwarsu, su 'ya'yan fa, ai baka saki 'ya'ya ba. So haƙƙinsu yana nan a kanka kamar suna cikin gidanka, sai an maka lissafi ka dinga biya. Saboda haka za mu yi ƙoƙari a ci gaba da ilmantar da mutane akan wannan babi domin a rage taɓargaza a cikinsa. Malam, Allah ya ƙara ma lafiya, ilimi mai amfani, amin. Malam, na kasance ina azumin ranar Litinin da Alhamis kamar yadda sunna ta koyar. Akwai shagon da nake zuwa, idan aka ce in zo in ci abinci sai in ce ina azumi duk ranar Alhamis da Litinin. Idan wani bako ya zo shagon ya yi min tayin abinci, wanda muke shagon tare da shi sai ya ce ai wannan waliyi ne, mutumin kirki ne, azumi yake kullum. Sai ni kuma na ji daɗi a raina. Wala bai matsayin azumin da nake yi, na daina ko na ci gaba? Ka ci gaba. Ai ba dan a ce maka kana azumi kake ba, ka ce sunna, ka faɗa farko manufarka ta yin azumin saboda me? Sunna ta koyar. Ashe manufarka ta sunna ce ko a nan ne ko, amma in kai zama baka yin azumin sai dan ranar da za a ce maka kana azumi, to kaga ya zama matsala. Amma da ma azumin ka kake don Allah, sai dace kuma Alhamis mutane sun kawo maka abinci suka ce kace azumi nake, wannan kaga ba matsala. Dan wani sai ga in ya maka tayin abinci baka ci ba, kamar ka rena abincin ne ko shi ka rena shi. Sai ka ce ni ina kamun baki ko ina azumi ko alhamdulillah ko na koshi. Kaga wannan ba riya bace. Amma in kana yin azumi ne da ci waliyin Allah, Allahu akbar, ai shi wato duk Alhamis ba cin abinci da Litinin, dan wannan kake yi, dan a faɗi wannan kake yi, to ka lalata azumin ka kawai, kishirwar banza kake yi, ƙara maka ci abincin ka. In ko dama dan sunna kake yi, faɗar da suke yi din wannan ba zai shafe ka ba, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba kana yi.
In ma da za a ce kai rabu da shi mutumin banza, shi ko zai ce wani azumi yake, wataƙila ma ƙarya yake ba azumi yake ba. Ka ce wallahi ina yi, sai ka ce to shikenan ƙaryar nake sai me, dan kai nake yi, kai ka sa ni, kai kake ba da ladan azumi. Azumi ma wai san me in ba Allah ba. In na shiga ɗaki na ci abinci na fito, kai saka ce ina yi ko ba na yi. To da haka ba dan kai ne ba, ba dan kai ba, ba dan ka ce na yi ba ne ba, dan Allah ne. Da faɗarka da rashin faɗarka ba za ta ƙara min komai ko ta rage min komai ba. To ka ji dalilin da yasa sai ka ci gaba da azuminka, domin wanda kake yi dan shi ya sani. Ko mutane su yabe ka akan abin da kai na kirki, wannan babu komai. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wala hawla wala quwwata illa billah.